Malam, ina fama da ciwon sikila. In na yi azumi sai jikina ya yi ta ciwo. Wani lokacin ma sai numfashi na ya zama sama-sama. To waye ce sai ka yi azumi a karama kalla? In har ka kai irin wannan halin, ai azumi ya faɗi a kanka, sai dai ka dinga ciyar da mudu guda in an kai azumi. Ai duk wanda ya samu kansa a yanayi ɗayan guda 12, azumi yana faɗuwa a kansa. Daga ciki akwai wato mata huɗu da aka ɗauke musu azumi, biyu za su rama, biyu ko su rama ko su ciyar. Matar da take shayarwa, idan ta ce za ta yi azumi ɗan ba zai samu nono ba, to sai ta sauke azumin ta shayar. Matar da take da ciki, cikin yana mata laulayi, in ta yi azumi ɗan zai sha wahala ko ita za ta sha wahala, ita ma sai ta sauke azumin ta ci gaba da renon cikin. Matar da take jinin al'ada, dama ba za ta yi azumi ba, ta rama. Matar da take da jinin biki, ita ma ba za ta yi azumi, ta rama. Kun ji huɗu ko? Na biyar da na shida, mahaukaci da yaro. Shi yaro saboda bai kawo ba, shi ko mahaukaci saboda ba hankali. Rashin hankali wancan kuma rashin balaga. Saboda haka an sauke musu azumi, za su ci abincinsu ko ba za su rama ba. Sannan na bakwai da na takwas shine matafiyi da mara lafiya. Mutum yana halin tafiya, an sauke masa azumi. Mutum yana rashin lafiyar da ba zai iya azumi ba, an sauke masa azumi. Sannan na tara da na 10 shine mai larurar kishirwa da mai larurar yunwa. Wannan ba iya ɗaukan awanni bai sha ruwa ba, wannan ko ba iya ɗaukan awanni bai ci abinci ba. Ko likita ya ce masa ka dinga shan magani duk awa kaza, ko ka dinga shan ruwa duk awa kaza, in ba haka ba zai shafi lafiyarka ko ya nakasa ka ko ya jawo maka asarar rai. Wai ka sauke azumi. Na 11 da na 12, tsoho da ko mai larurar wato farfadiya. Shi tsoho saboda ya gama nasa azumin, yanzu hutu yake, ba zai iya azumi ba saboda tsufa, to shi sai ya dinga ciyarwa a bakacin azuminsa. Shi ko mai larurar farfadiya, duk sanda ta taso masa sai ya karya azumin ya sha magani. Wasu ma sun ce ba zai rama ba. Waɗannan su ne 12, kaga kai ma ka faɗo a ciki. Saboda haka ka sauƙaƙa wa kanka, in Allah ya sa ka samu sauƙi sai ka ci gaba da yi, in baka samu sauƙi ba kuma sai ka ci gaba da ciyarwa bisa wannan larura da Allah ya ɗora maka. Allah ya sa ta zama kafara.